Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayyanar ƙabilar Lakurawa masifa ce ga Arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya da kuma dukkan musulmai waɗanda suke Nijar da Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, waɗannan mutanen waɗanda ake kira da Lakurawa sun shigo cikin gari, wanda a yanzu haka aka bayyana cewa za su fara kashe mutane. Inda a wani rahoton da muke samu an bayyana cewa ba sa kashe mai gemu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro dai ka biyo mu har ƙarshen bidiyon, domin za ka ji cikakken rahoto a kan wannan lamarin, sakamakon yadda a yanzu haka mutane da yawa suka tashar da hankalinsu a kan wannan lamarin na Lakurawa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Labari da ɗumi-ɗuminsa game da waɗannan 'yan ta'addan da suka shigo wato Lakurawa, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun tada hankalinsu sakamakon yadda suka samu labari a dangane da lamarin shigowarsu. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa sun fara bazuwa cikin gari-gari domin tada ta'addanci, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna so su san asalin su wane ne Lakurawa, da kuma yadda a yanzu haka mutane da yawa suke so su ji wai shin a ina Lakurawan suka fito da kuma inda suka tsaya. A halin yanzu mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labarin ya kasance tun daga farko har ƙarshe a dangane da maganganun Lakurawan da suke fitowa suke yi a halin yanzu akan ta'addancin da za su fara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Al'umma, ko kun san muna cikin masifa na ɓullowar wannan sabuwar ƙungiyar da ake magana? Ko kun san girman masifar da ke ƙara tunkaran arewa? Ko kun san girman bala'in da ke ƙara tunkaran arewa? Kar ku manta da cewa Boko Haram ma da haka ta fara. Ana ɗaukan abun wasa wasa, ana ɗaukan abun wasa wasa, har ya zo ya yi girman da da duniya ta ji wannan labari. Jama'a, haka 'yan bandit masu kidnapping aka fara abun nan kamar wasa, ana ganin ba komai ba ne, ya zo ya zama gagarumin abu. Wallahi 'yan social media, tunda mun yadda gwamnatin tarayya na jin kukan mu, tunda mun yadda muryoyin mu na zuwa, ku tashi mu yi yaƙi mu gaya wa duniya halin da arewa take ciki. Wayannan mutanen su ake kira da Lakurawa, wata ƙungiya ce da suka shigo arewacin Najeriya ta yankin Zamfara, Sokoto da Kebbi. An ce a satin nan sun kashe ɗaruruwan mutane a Kebbi. Ni na ji wannan labarin kamar yadda na gani ana bugawa a gidan jaridu. Haka Boko Haram ta fara. Jama'a, tunda mun yadda saƙonmu yana isa ga gwamnati, ku tashi mu gaya wa gwamnati cewa kawo ƙarshen wayannan mutanen kafin su yi ƙarfin da ko mun yi kukan babu mai ji. Wayannan mutanen an ce suna ba wa samari naira miliyan 1 don su jona ƙungiyarsu. Wallahi idan suka wa mutum biyar tayin wannan miliyan 1n, ba lallai a samu mutum ɗaya mai imanin da ba zai karɓa ba. Tunda ana iya ba wa mutum naira 500 ko kuma taliyan naira 300 ya sai da ƙuri'arsa, ina ga an cewa mutum ga naira miliyan 1 zo ka shiga ƙungiyar nan, kuma an fake da sunan musulunci. Wayannan mutanen sun buɗe ƙungiyar nan suna da awon musulunci ne, kuma ƙarya ne, kafirai ne. Wayannan mutanen sun shigo da wannan ƙungiyar suna da awon su za su kawo shari'ar musulunci, kuma ƙarya ne, kafirai ne. Wallahi da ni da ku da muka yadda cewa idan mun yi magana a social media sako na zuwa, ku tashi mu wayar wa mutane kai akan wayannan mutanen. Wallahi ba ƙaramin masifa ba ne take tunkaran arewa. A yunwar da muke ciki, a talauci da ƙalubale da Kuncin rayuwa da ɗan arewa ke ciki, ba kowa za a iya mai tayin naira miliyan 1 zo ya shiga ƙungiyar da ake mai da awon musulunci ne, wanda a san da muke wa musulunci muna ganin za mu iya shiga wannan ƙungiyar ko ba mu ko sisi ba. Ina ga an same ka a ƙauye, dama jahili ne, ba arabu ba boko, ba kai san ilimin addinin ba, a maka wa'azi, a janyo aya a fake da shi, a janyo hadisi a fake da shi, a nuna maka Allah zaka bi, kuma ga kyautar miliyan 1, ku ce yaran nan ba za su jona wannan ƙungiyar ba. Muna ɗaukan abun nan wasa ko? An ce ya fito influencers ɗin mu yan social media, mun fake da wani shirme, ga abin da ya kamata idan mu ya zo kai har yanzu bai zo ba ko? To idan muka yi wasa wannan ƙungiyar ta yi ƙarfi, sai ta yi ƙarfin da ko mun yi kuka babu mai sauraron mu. Daga haka Boko Haram ta fara. Duk wani abu da kake so ka kawo arewacin Najeriya, in ka fake da addini sai ka yi ƙarfin da ba wanda ya tunani. Ko wannan gwamnatin da aka kafa ake zaluntar talakawa, an kafa ta ne da kalmar musulun musulun, fakewa aka yi da addini. Wallahi ina an karar da mu, ku tashi mu yaƙi akan wannan tsinanniyar ƙungiyar, akan wayannan mutanen.
Alaikum. Wato kwana biyu na so na tofa albarkacin bakina akan kesin wannan baiwar Allah Hamdiya, 'yar asalin jihar Sokoto, wanda ta ja hankalin mai girma gwamnan jihar Sokoto da wani irin salo wanda a addiniyance da zamanance da duniyance da hankalce salo ne wanda yake salo ne na daidai da kuma ya cancanta a ce an ja hankalin duk wani wanda ya nemi amanar al'umma aka danka mashi. Duk wanda kaga ya soki wannan salo da wannan yarinya ta ja hankalin mai girma gwamna, is either mutum ne mai gurɓataccen zuciya, ko kuma azzalimi, ko kuma mai goya wa azzalumai baya, ko kuma ɗan abiyari ma a sha kiɗan azzalumai. Alhamdulillahi, bayanan da muke samu akan wannan yarinya, wato bayan ta yi wannan bidiyo an kama ta, an gurfanar da ita gaban alkali, alkali ya ba da belinta, ta koma gidan kakarta tana zaune. Wata rana ta fita za ta amso cajin wayanta, wasu unknown mutane suka kama ta, suka bubbuge ta a kafa da hannu da jiki, suka sa ta a keke napep, suka kai ta wani waje suka yashar, wanda a nan dai aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, wanda yanzu haka ana nan ana kula da lafiyarta. Daidai wannan gaba, abin da nake so na ja hankalin 'yan uwana Sakkwatawa shine gwamnatin jihar Sokoto ba ta faɗa da bakinta ba ne, amma akwai abin da ake cewa lisanil hal. Looking at the aikin da aka yi, the best interpretation ko kuma the least interpretation da zaka bashi shine, wato the so-called mutuncin gwamna shine sama, ya fi kima da daraja sama da rayukan al'ummar jihar Sokoto gabaki ɗaya. Wannan shine the least interpretation da zaka ba wannan aikin. Mai girma gwamna ya manta cewa wato duk wani abin da yake takama da shi, da duk wata abin da yake ganin yayi achieving a rayuwa, da duk wata izza da fusgan kai da giyan mulki da take ɗibansa, al'ummar jihar Sokoto da jihar Sokoto su ne suka yi masa riga, suka yi masa wando. Wato in aka cire Sokoto da al'ummar jihar Sokoto, shi ɗin ba kowa ba ne. In ban da ma yanayi da muka tsinci kanmu a irin wannan mahaukaciyar siyasa, waɗanda ke riƙe da madafin iko a jihar Sokoto, wallahi in qualities za a duba, ko kansila ba za su riƙe ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Haka zalika a halin yanzu na san cewa ka ji wannan labarin tun daga farko har ƙarshe a dangane da Lakurawan. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa dole kai ma a halin yanzu ka samu labarin Lakurawan 'yan ta'adda ne da kuma yadda suke so su ga bayan musulmai. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.